Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Eh, ya yi da ni.
Sunan, ina zuwa, she malamin ya sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
Waye kai ki wurin?
Mal abin ga Muhammad.
Gashi wanga. Muhammad, kai ka kai ta wurin malami?
Muhammad ya kai ni.
Duba ni mana, kai ka kai ta? Okay. Aha, me malamin ya yi miki?
She ya bani magani farko na yusu na kuma kai na zai bani na
Wai me ke damun ke baki magani?
Irjannu.
Oh, aljannu ko?
Eh, saboda ina tahiya na kaman jin kashe kaina. Sai na rasa. Shi ni na kai kaina wurin baban na Muhammad ya kai ni. Shi ne ya ce gaskiya abubuwa na suka shiga miki, kai baka san da zama ba, amma da mahaifanka sun san da zama. Sai na ce na yi na yi ban samu kaina ba, ban sa bi zan yi.
Shi yasa baban ya baki magani.
Eh, sai na je na yi su na kwana ya sa min masauran kwana biyar ya kuma kira ni wayan zo karɓi. Sai na ce a sauran kwana ya ce shi ya gani abu in zo. Shi ni na gudu na zo na ashe wai sai dai abubuwa yake bani magani na rijanun na suna ta bata maganin na. Ruwa Dauda na cikin jikina a wai rijanun na kuma suna tare da ni suna bata magani, sai dai ya zuba min wannan ya break wannan abubuwa tukuna na kai maganin na gida yayi. Sai na ce shi dai ya yi min shan wuce, ya riƙa wani magani cikin koko kamar rubutu. Sai ya ce a sai dai marance kika zo, sai marance na kuma koma. Na koma ma ya yi alwala ma zai yi ƙarfe 6 sallah shi marance. Sai ya shiga na mu da shi ya ce in shiga na, sai in cire duku, ya ce a ba dukunki ba, ki cire, ki shiga wuri kabeji na ki cire jikinki na, sai na kasa na.
Wato ki tube jikinki duka, har da pantin ki.
Eh, na tube na kare na wayan sa kai na kasa kamar zai iya zuba magani na ya shiga min.
Kamar kin nuna muna yadda ya ce ki.
Eh, haka na zunguna kaina haka.
Haka.
Haka na zunguna kaina.
Na yayi yayi.
Ina ta jin jiki. Ina jin jiki fa sai wuri na yake ta sa min. Sai na ce a roba.
Me yake sa miki?
Roba na yake sa min ina yi min ciwo, ashe ya safa mai na magani na cikin buran shi yake kwana da ni.
Oh.
She zan gani na ya kan da ni. She gari ya waye kuma na zo ina nema baban ga Muhammad ban gan shi ba.
Lokacin da ya sa cikin ya sa maganin nan yana kwana da ki.
Ni ban ga kama ashe magani na ya doko zai sa na. Gari ya waye na gani kama ashe ina shafa da buran shi ni she yayi kwana da. She gari ya waye kuma na kuma zo na ina nema.
Bayan da ya kwana da ki ya kare, me kika gaya mai?
Gari ya waye na gaya mishi wai hanya yake bi da ni na ban ji daɗin shi ba. Saboda shi na bari baban na ya san hanya kake bi da ni, ban san ko shi ya san ko bai sani ba. She daga baya shi da kanshi ya kuma doko phone ya call na wai kaka yi wasan gaya ma, na ce wallahi ban gan shi ba. Na gan shi dai na gaya mishi.
To me yasa da ya kwana da ki kuma washe gari kuma kika koma?
She ya call na wai in zo in karɓa magani na shi zai je ya ji so. Magani na zai yi min na aka kawo na Najeriya na. Shi zai bani ba wani ya daga ya gwada ni cikin coke. Shi zai bani. She na kai wuri na kuma ya ce a she dai na cire jikina na da abin kafafuwa na ya zo bisa haka.
Eh, a ya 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 ya.
Kafafuwa na ya zo bisa Ya bari kafafuwa na ya zo she ya zuba min magani.
Na'am.
Saboda tukuna ya bani abu nan je da shi gida.
Na'am.
She na yi haka na wuri na gan kama ashe na jiyar na ya bi da buran shi. She na gani na ya cire jalabiyan shi na she ya doko abin na ya bi da buran shi she ya zunguna kai na gaba ɗaya ya ce eh kisa ya wuri na na yi maka abu kuma me za ka she na yi wani kamar confuse na yi basana.
She ya kuma kwana da ki.
Da ke.
Yanzu me kike buƙata a yi miki?
Shi yanzu abubuwa na yawo ciki ciki na sai ruwa Dauda da abubuwa fari da abin majiri majiri na zuba min jikina da wari ruwa.
Wannan shine abin da a kodayaushe muke faɗa wa mutane game da abin da ya shafi sharrin bokaye da kuma illolinsu a kodayaushe. Yanzu wannan jawabi na wannan baiwa Allah ya sake bayyana mana wato maganan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana cewa wato ainihin kar wato ainihin ku kasance ma'ana cikin sahun wa'inda suke shirka, to babu abin da zai kai ku illa zuwa ga halaka. Kamar yadda Kur'ani ke cewa nahnu fitnatun fala takfur, wato mu fitina ne kar ku wato ainihin kafirci. To dama wani lokaci laifi ɗaya yakan yi sanadin hayayyafan laifuka da yawa. Duk da wasu sukan yaudari mata da kuma wasu da sunan magani da dama yanzu sun cika duniya, suna yaudarar mutane da sunan magani, suna fasikanci da su, suna raba su da Allah, suna haɗa su faɗa da wato ainihin 'yan uwansu. To ko shakka babu irin wannan wato ainihin abu wajibi ne ga dukkan musulmi ya ƙaurace musu. So da dama wajen hanyar ne ta hanyar neman magani mutane suke rasa imaninsu. Babu abin da yanzu ya fi wato ainihin kama mutane matsala imaninsu sama da hanyar neman maganin gargajiya. Mace za ta samu matsala da mijinta, za ta je wato ainihin wajen boka ya bata magani. Za ta samu hatta abin da ya shafi rashin lafiya ma ta abin da ya shafi jiki, ciwo ko da ciwon daji ko sihiri misali, garin neman maganin nan ne wasu kuma suke rasa wato ainihin haƙiƙanin imaninsu. To saboda haka a wannan mataki ku dubi wannan jawabin da wannan baiwa Allah ta yi da yake nuna yadda boka ya amfani da ita har karo biyu, wai da sunan yana mata magani. Haka fa suke da dama. A kwanakin baya akwai wasu mata da suka wato aka saki muryarta tana cewa boka ya ce zai musu magani su yi kuɗi, amma sai sun zo sai adadinsu ya kai uku mata, zai yi zina da su na tsawon kwana 9. Za a yi so zai kowace zai yi so uku uku da ita, sannan za a ɗiba maniyyin su a yi wato ainihin wannan magani. So da dama wasu a nan suke rasa imaninsu, daga nan su ɗebo cututtuka masu yawa. Gata wata matan aure ne ta ci amanan Allah, ta ci amanan manzon Allah, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan mijinta, ta ci kuma amanan 'ya'yanta ta wannan hanya ta abin da ya shafi neman magani. Saboda haka 'yan uwa musulmi, shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ke cewa man ata kahinan wa saddaqa bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Dukkan wanda ya je boka wato ainihin ya gaskata wato ainihin abin da bokan yake faɗi, ya kafirce ma abin da aka sauka ma Annabi. Idan kuma macen da ta je wajen boka bata wato ainihin yadda da abin da bokan ya faɗa ba, zuwa kai ta yi wataƙila dan ta duba ta ga yanayin abin ko rakiya ta yi, ba za kuma ita wannan ba za a anshi sallanta na kwana wato ainihin 40 ba. To saboda haka bokaye fitina ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi akai. Ba za su iya magance muku abin da Allah bai magance muku ba, ba za su iya kawo muku abin da Allah ya hana ku ba. Shi yasa Allah ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya riƙe na rahamarsa ba wanda ya isa ya sako ta, ba abin duk abin da Allah ya sako na rahamarsa ba wanda ya isa ya riƙe ta. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Ubangiji ta'ala yake cewa waye yake karɓa ma, yake amsa ma wanda ya shiga kunci da damuwa da kuma rashin lafiya da sauran abubuwa na matsin rayuwa? Waye ke karɓa masa, ya amsa masa, ya kawo mishi mafita, ya yaye mishi bala'in in ba Allah ba? Shin akwai wani Allah tare da Allah? Amsa babu. Ba wani abu da zai isa ya zama tankar Allah. To saboda haka a wannan mataki nake jan hankalin 'yan uwa mata da suke zuwa wajen bokaye, idan kun je ga irin abin da ke faruwa. Galibi yanzu bokaye mazinata ne. Da zaran sun gama wani lokaci ma ba ma suna duba, sai sun duba kyakkyawa da rarra sun nuna cewa dubu shi ma dan adam ne yana da sha'awa, ya nuna cewa magani ba zai yi ba sai kin ba da kanki. Da dama wasu suna yin haka, wasu kuma sai su wato ainihin amfani da dama kaga sun lalata rayuwar mace ta fuskan bayan saduwa da ita ma sai sun sadu da ita ta baya tun ta dubura, kaga sun lalata rayuwarta. To wannan yana daga cikin abubuwa. Akwai wani mutum da ya taɓa zuwa wajen wani boka ya ba shi sharaɗin cewa idan yana so maganin sa yayi, sai ya wato ainihin sadu da yarsa, sai ya rubuta Qur'ani da jinin haila, sai ya nemo nonon mace macecciya wacce ta mutu, ya nemo nononta. Haka ya je sa aka je aka yanko nononta a cikin kabari, sannan aka zo aka haɗa wannan maganin kuma yayi kuɗi. So da dama hakan yakan faru, amma lalle kam akan rabu da Allah, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya ba da sanarwa, wanda na ga san mutane sun san bidiyon yana ta yawo A social media ya ba da sanarwar cewa duk wanda zai shigo layinsa ya tabbata ya rabu da Allah da manzansa. In dai kana bin Allah da manzansa, kar ka wato ainihin shigo layinsu, kamar yadda yake faɗi cikin jawabansa a halin yanzu.
Barkan ku da safiya jama'a. Mu dai muna nan, mun kuna son aiki, akwai aiki. Aikin da dai kake so duk za ka same shi, amma abu ɗaya ne kawai dai da sai dai kasancewa mu aikin namu in ka shige shi to sai ka rabu da mahaliccinka. Wannan za mu maka aiki. Amma kuma an kana bin wa'ansu abubuwa na Allah, to gaskiya aikin ba zai kamu ba, ba zai yi ba. Wannan kasan da shi. Saboda aikin namu muna shi aljanu ne. Sai mun bi aljanai mun kamo wa'ansu abubuwa, wa'ansu sirrika, sannan ka samu magani. In kuma kai kana bin Allah da annabi.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.